Da ya sa hannu aka yi wannan abu ya raba kujera.
Ya ba kujerar.
Yana zaune sai da aka ce mai gagawarsa sai mutum ɗaya.
Amma waye shi?
Wancan mako kai mana zancen ko da yake shi da su ai kawai shi dan sakataren majalisa ne.
Eh, ai wannan to amma fadihar da ta same shi, ai abin wato wata izina Allah yake son ya nuna wa duniya akan abin da ya faɗa dangane da kishin da yake yi wa shi sarkin Kano sa Muhammadu. Ka san anan wata shi ko bare ne ko bare wacce nake faɗa wata magana har ma ta ɗan
Ta tada hazo.
Na ce mutum ya ji tsoron Allah. Ka ji tsoron mai tsoron Allah. Ka ji tsoron wanda baya tsoron Allah.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
To sai wani cin yan uwana yake mun magana yake cewa ai Allah kawai ake jin tsoro.
Ta.
Shi to kai ma da sauranka.
Yawwa.
Me yake ka jin tsoron Allah? Ai bai kamata a matsayinka ka ce kana jin tsoron Allah ba.
Ta, kace masa.
Ai bai kamata ba.
Ta.
Ai abin da ake tsoro wanda zai cutar da kai ne. Shi ko Allah ba mai cutarwa ba.
Sosai kuwa.
To me abin tsoro?
Sosai kuwa.
Dokoki ne ya kafa. Wannan zaka kauracewa. Shi ne tsoron Allah da ake nufi.
Ya zana ma layi to kaka tsallaka.
Ka tsallaka.
Eh.
Amma wasu gani suke yi kamar Allah wato Eh, wannan an gan shi za a firgita ko a tsorata ko a duk al'amarin mutane wani Allah fa suke bauta ba Allah ba.
wani dodo ne.
In an tafi ta wannan ka'ida.
Eh.
Ya ayyuhan nasu ci taqullah. Ya ku mutane, ya ce kowa ya ta kansa. Ba wai kowa ji tsoron Allah ba.
Kowa ya ta kansa.
Eh, kowa ya ta kansa.
Wata ayar ya ce alaikum anfusukum.
Ka gani ya tafasar wannan.
Ya ce la yadurrukum man dalla idza hatadaitum.
To kaga magana a nan ta fito sak. Amma tsoron Allah irin yanzu yadda ka ji tsoron dan fashi ko barawo ko yan kwacen nan ko waye, irin yadda mutane suke jin tsoron su, haka ake fassarawa, ake ganin kamar haka ake son a ji tsoron Allah. Ana hada da a ji tsoron kabari, a ji tsoron azabar kabari. Kabari fajiya ce, ba komai a cikinsa sai abin da ka je masa da shi. Mutum in yana raye, rayuwa yake yi ya ga girman Allah. Ya ji girman Allah shine abin da zai hana shi saba masa. Rashin saba wa Allah shine tsoron Allah. Amma ba wai kurin mutane su dinga ce a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, har ma yanzu an daina jin tsoron Allah an kuma jin tsoron kabari da tsoron mutuwa.
Sosai kuwa, sosai.
Shirka ce wannan.
Sosai kuwa.
Ba daidai ba ne. Da haka wannan sarkin Kano Halifa, ka ji tsoron mai tsoron Allah. Juma'arsa ta farko da ya hau kan mumbari yana huɗu ba, sai fashe da kuka.
Ɗanyen Kano Sunusi. Ta.
Wani dattijo a Kano ya ce wannan kukan indan Allah ya yi ba zai mutu na wannan abun ba.
Ba zai mutu akan mulkin ba.
Wallahi yake ya ce wannan kukan da yake indan Allah yake wallahi ba zai mutu na wannan abun ba.
Ta. Ta.
Saboda shi Allah ba a yi masa wasa. Dan shi baya wasa. Da ike Allah zai gazgata kukan. Sai gashi abin da wannan dattijon ya faɗa, abin ya tabbata, kuma da ya tabbatan na gaya maka ya karɓa shi sarkin Kano.
Allah ga
Waccan magana kuma ɗauko maka ta gamayyar sarakuna. Ai haɗuwar aka yi da sarakuna da ƙarfin gwamnati. Wata rana Galadima Tijjani, Allah gafarta masa, sun to da Kaduna. Suna cin tafiya a mota.
Ta.
Sun numfaso.
Ta.
Sun baro Kaduna, sun baro Zaria, sun bar Kwanar Ɗangora, an ta san Kano.
Ta.
In shuru a mota.
Galadima Tijjani.
Eh, ci Allah Allah ne. Ci banda Allah wa zai tuɓa sarkin Kano Sunusi?
Subhanallah. Ta kansa.
Allah wallahi.
Ya tuna kasaita irin ta Muhammadu Sanusi.
Allah Allah. Ci Allah Allah ne. Ci Allah Allah ne.
In ji Galadima.
Yana mota malai ce banda Allah wa zai tuɓa sarkin Kano Sunusi?
Subhanallah.
Sai sa Allah.
Ya tuna kasaita.
Habban mana. Shi sa kwanaki in maka ga yauna. Na ji an ce an yi taron cikar sarkin Kano Alhaji shekara 70 da mutuwa. Ake bani labarin wani ya tashi yana ta manganu akan Gidan sarkin Kano Maji Nasarawa. Yana ta kuma yi wa kamar wani yarfa a gurin Turaki Hashimu. Yana ta yarfe, yana ta yarfe, ce kash alam. Kuma an ce shi kuma dai ba basulluɓan ne, wanda ma an ce ba basulluɓe ba ne, amma kwatancin duniya ma gane shi ban gane shi ba. Ba daidai ba ne shiga cikin hurumin da yake ba naka ba, kuma ko naka ne ma ya kamata ka yi hakilo. Ka san me za ka faɗa wa mutane su amfana. Ana zancen an yi wannan gagarumin rashi a Kano nan, mutum kamar sarkin Kano Bayero, kana ɗauko kuma wasu labarai wanda suke ba za su kawo wani abu na wata gira a cikin zuciyar jikokinsu.
Gaskiya.
Ka motsa musu wata hamasa da wani ma bai santa ba.
Wannan ai sai ya zama annamimanci.
Ya to ai yayi ma annamimancin kowaye, tunda ni gaskiya fisbillah ban ma san, ban bari ma na ma ji me ya faɗa ba, saboda yadda nake jin ya an faɗa maganar shi fa turakin nan ma ko sunan sarauta turakin bai samu sa'ar ya faɗa ba, sunan sa kurin yake faɗa saboda rashin sanin bai san waye shi turakin ba.
Iri-iri.
Iri-iri ke faɗa.
Allah ya sauke.
To Allah ya sauƙi, Allah ya kiyaye. Da Allah jama'a mu dinga kiyayewa a irin wayannan gaɓoɓin in mun samu kanmu a irin wayannan abubuwan, mu dinga ƙoƙarin kamanta abin da muka san in an faɗa zai yi amfani hissan wa ma'anan.
Allah ga tumala.
Na'am.
Moped ya gama bincike.
Bai samu komai na laifi a kundin sarkin Kano Muhammadu ba.
Bai samu komai ba.
Ba abin da ya samu. Duk wanda ya samu zai magana da shi zai gaya masa magana iri ɗaya. Mofed ya zo bincike, an yi binciken nan, an yi abubuwa.
Ba a ga komai ba.
Ba abin da aka gani. An tambayi bayin sarki, an tambayi hakimai wanda ɗanya a doke hulɗa da su, irin su Zanna Usman, su Falaki Mamudu, tunda a lokacin nan harkar gyaɗa da auduga tana hannunsu. Ba a samu komai ba. Duk abin da aka samu ba wani abu da ya shiga.
Kuma dai ta kansu za a ji ko me.
Ko menene su ne ai dai ko to gashi nan a cikin flimsy akwai takardun da aka yi na wanda aka fitar da wanda kuma aka shigar. Ba abin da babu a ka'ida administration. An bincika a lokacin nan office din yana shine headquarter agriculture a yanzu.
Ma'aikatar aikin noma Nan kusa da diga jirgi.
ta yanzu. Wato nan gurin nan ne office din a lokacin nan.
A nan Moped ya bincike.
A nan ne office din harkar auduga da Ne a wannan lokacin a nan office din iya ado din yake.
To. To. Nan bakin Civic Center.
Nan fa in ka gangara wannan dan layi.
Eh, to.
Nan gurin wannan shine office din.
To.
To aka zo aka yi wannan abin ba a samu komai ba. Da abin da aka samu abubuwa ne wanda a ƙarshe in ka tafi kamar da na faɗa a baya, ba abu ne da ya mallaka wa kansa wani abu ba, ba abu ne da ya mallaka wa wa'anda ya saka a cin abin wani abu ba.
Hidiman masarauta
ce aka yi wa da mutane. Ai yayi abu. Ai ba abu yanzu duk wa'annan abun na kare ga na mun da na fara da maka a baya su kin gano Sunusi yanzu ɗansa ɗaya mai yake mura.
Gaskiya ne.
Ba ɗansa ɗaya yanzu nan ka je airport dai ba na jin airport tana da wata kara da ta yi wa sarkin Kano Sa Muhammadu ta ce tun da shi ne ya kawo ta tsakanin 'ya'yansa ko jikansa a kai wakili. Kullum ko in ya mutu a cikin dai zuri'arsa a sake neman wani a kai, ba a taɓa masa wannan karar ba.
Subhanallah.
Kai a Kano fa sai da aka yi matsayin da babu wani abu na sarkin Kano Sa Muhammadu Sanusi sai da kunya ta ishi mutanen Kano aka yi asibiti can gaban yan kaba.
Eh, sosai.
Aka sa masa wani Sa Muhammadu.
Eh, sosai kuwa.
To me haɗa sarkin Kano Sanusi da wani zancen wani asibiti za a sa masa wani asibiti?
Asibiti. Allah ka tuwala.
To asibitin ne.
A wannan abu da yawa Kano.
In asibitin ne na kashi ba gaba yake da shi ba.
Sosai
To a sa masa shi mana, a cire hospital irin mana ko a sa Sa Muhammadu Sanusi hospital.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Ba shi kashi ba?
Sosai kuwa.
In airport din ce a cire, don me isa za a sa sunan Malam Aminu Kano, a sa sunan sarkin Kano Muhammadu Sanusi mana.
Ye?
To usa ya kawo Malam Aminu ya sa ya sa a gurin. Magana ta Allah.
Eh, sosai kuwa, Allah ka
Irin wayannan abubuwan ka gane ba ni ba siyasa nake ba. Ba kuma dan siyasa ba ne. Ba kuma na sha'awarta. Duk da dai Allah ji kan dan masani. Allah gafarta masa wata na ce aya ni ba na siyasa ce ai ka buɗe wata.
In ba ka yi to ka buɗe wata.
To ba ka yin ita ba wata siyasa ce. Amma ni ina da sha'awar in ga an yi abu an ajiye shi a adalci irin yadda ya kamata. Kawo method da aka yi gamayyar sarakuna da munafunce munafuncen su. Yan uwa akwai mata ma.
Hadda mata.
Hadda mata.
Yan uwansa.
Yan uwansa. Duk sun yi abin da suka yi.
Wato kan ɗaki dai sarkin Kano ma.
Malam, abu an yi shi irin yadda duk baka tsammani. Amman a hakan bai saka ba, bai hana ba, in ba a irin bakin waɗanda suka zauna da irin waɗanda muka zauna ba, tunda duk sun ƙare, waɗanda suka san waɗannan abubuwa sun mutu. Wulakancin kuma da aka tasan mai ba na wasa ba ne, na gaske ne, domin kurkuku aka kai mutanen nan da aka kakkama.
Su mutanensa.
Eh, mutanensa daga.